Burkina Faso fa tana cikin wani mawuyacin hali tun jiya zuwa yau. Tun jiya ma kusan magariba, ko kuma mu ce bayan isha, abin ya faru na tashin hankali a ƙasar Burkina Faso. Na san wasu in sun sani, wasu ba su san halin da Burkina Faso ta shiga ba har izuwa tun jiya izuwa yau. To Burkina Faso ta yi asarar sojoji guda 200 a jiya ɗin zuwa yau. Kimanin kuma farar hula ba su da adadi wanda aka yi asarar su a ƙasar Burkina Faso. Inda wani gari a cikin ƙasar Burkina Faso ake kiransa Lore, inda Alƙa'ida aka gansu sun shigo cikin ƙasar Burkina.
To, salamu alaikum wa rahmatullahi. Dan uwa, wallahi ba na yi wannan bidiyon dan in ci mutuncin ka ba, kuma ba na yi wannan bidiyon wai dan in karyatar da kai ba. A'a, lalle yanda ka yi haɗi haka ne, akwai an kai hari wannan a Burkina Faso, kuma lalle an ce, amma ba ni da masani an kashe 200. Lalle na ji sun kashe sojojin Burkina Faso kuma sun kashe civil. To amma menene abin ƙayatar su a ciki? Babu wanda ya dawo. Dan daga cikinsu ita Burkina ta yi ariyaji. Burkina ta kashe wajen 500 cikinsu. Ɗan ta'adda 500, ta kama 108. Daga cikin 108 kin akwai 16 Faransai ne. Sannan akwai saura 'yan Algeria ne. Saura kuma an ce 'yan ƙasashen sai dai yawo ne daga cikin saura. Sauran su dai ba a gayi kowane iri ba ne. To shine nake so in kwatanta maka. Kuma bayan haka nan Burkina Faso ta amshi kuɗi wajen wisan miliyon 800 ta samu ga 'yan ta'addan nan. Miliyon 800 ta amsa gare su. Burkina Faso ba ba a kai musu hari ba, ko in ce ƙasashen AES ba ba a kai musu hari ba ne, nasara ce ba a ci. Ana kai musu hari, wadawowan ne adda wuya. To haka muke son ƙasa makwabciya Najeriya ta rinƙa yi. Sai ka dibi ka ga a kai hari a Najeriya, amma sojojin Najeriya aka kashi da 'yan arewacin Najeriya su aka kashi, kullum su ne a ƙasa ba da za a ci nasara. Yadda ake kawo mu ƙasashen mu hari, ka gani dai ba sai na faɗa maka ba, kuma ba na yi da in ci mutunci ka ba ne, wani kumsashen bayani na nake in faɗa ma a ciki. Ka gani example ba sai na faɗa maka ba, tunda ka ga yanda ƴan ta'adda ga hita daga Najeriya, duk gungun da suka yi suka tai Nijar ba za su ci nasara ba. Duk gungun da ya hita daga Najeriya suka yi kulle kulle suka hita daga Najeriya suka kai mu Nijar hari, insha Allah ba za su sha ba, kuma sun saura can. Duk waɗanda duk wani manyan ƴan ta'adda da kuke ji da su waɗanda suka bayi Najeriya, a Nijar ta kama su ko Nijar ta kashe su, wannan kashiyar da su. To ƙasashen AES haka ne, in an kawo hari so 10 nasara abu a ci ba. Shi ne muke faɗa muku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ashe duk shekarun da an kai ana ta shekaru, waɗansu suna koma su ɗauki nationalité française, waɗansu suna ganin muradun ƙasar France ya na ƙasashenmu na Afirka. Har in ga baƙi ya koma yana shibka ma ƙasar shirin. Ranar 13 ga wannan wata da muke ciki na watan Mayu, ranar na aka hidda wannan abin da ake ce ma Code Noir. Aka hidda cewa bauta ta sanda cewa baƙi ba bawa ne ba, baƙi mutum ne kamar kowa. A da ƙasar France ba ta ɗauki baƙi ba da daraja, an ɗauki baƙi da cewa shi kamar bawa ne, kuma mace in ta aihi ɗanɗa in dai baƙata ko baƙi bawa ne. Sai ranar 13 ga wannan wata da muke ciki, ranar na ake hidda wannan abin da ake ce ma na bauta a cikin ƙasar France. Kuma France tana kiranta ƙasa mai droit de l'homme, ƙasa mai sanin incin ɗan adam. Wannan zai sa in ja hankalin 'yan uwana waɗanda suke ganin muradun ƙasar Faransa ya na ƙasashenmu na Afirka. Menene ya kawo wannan har aka so a ba baƙi inci ne ya zama kamar kowa? A da kamar yadda kuka gani bisa wannan rubutu gashi nan da kuke gani. Kamar shi baƙi an ɗauke shi da cewa shi ba mutum ne ba kamar kowa. An ɗauki baƙi da cewa shi halitta ce wata ta daban, halitta ta bauta. Inda aka hidda wannan abu 13 ga watan Mayu, watan na biyar da muke, aka hidda wannan abin da ya shahi baƙi ya zama kamar kowa a cikin ƙasar France. To ku ‘yan uwana, me yasa kuka ga wannan? Duka ya jawo bayan jajacewar da shugabanninmu suka yi na AES. Tun daga mai girma mai daraja zaɓin Allah, General Darme Abdurrahman Tchiani, Da Assimi Goïta, Général d'armée du Mali. Alal tun daga le capitaine Ibrahim Traoré. 'Yan uwana, ku yi partager wannan bidiyo, yana da muhimmanci gare mu duka baki ɗaya. Kenan mu san da cewa mu Allah yake son mu, kuma mu san da cewa ƙasashenmu mu tashi mu ba da gudunmawa ga wannan shugabanni da Allah ya ba mu, mu ba da gudunmawa wa ƙasashenmu. To ina kuke waɗanda kuke can ƙasar France, kuna dibin ku 'yan uwanku wanda kuka bari a gida, kun zo an ba ku bourse, kun zo ƙasashen Turai kuna dibin kanku kuma Turawa ne, ashe ku zaman abin ga kuke. To sai yanzu ne aka ba ku damar ta cewa ku mutane ne kamar kowa. 'Yan uwa, Allah ya sa mu dace, Allah ya ɗaukaka ƙasashenmu na AES, Allah ya ɗaukaka gaskiya bisa ƙarya, Allah ya ba mu zaman lafiya a cikin ƙasashenmu. Wannan shugabanni da Allah ya ba mu, Allah subhanahu wataala, Allah ya kare mu su, Allah ya ƙara ɗaukaka su, Allah ya ƙara ɗaga darajar wannan ƙasashe namu. 'Yan uwa 'yan Nijar, Allah ya haɗa kawunan mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wata sabuwa, wata sabuwa jama'a. Sun aza magana bisa Facebook, sun sa an janye ta. Da safen nan, da safe da asuba, wallahi da asuba na ga tattaunawa an aza bisa shafin Facebook. Su yanzu Faransa, kafin safiya ta waye ta ida wayewa, 'yan Afirka mu farka daga barci mu fara yin magana kan abin, wallahi sun jaye magana. Na tuttura mai gwagwarmaya, na tura mutane, kowa na tura mai link in na shafin da aka zo aka yi tattaunawa, wallahi sun jaye magana. Sun shaye bidiyon, sun jaye ta, sun jaye bidiyon kan magani. Bature ne, bature ne aka zo aka zamna, bature ne daga cikinsa ma arnan, daga cikinsa arnan baturen ka, shi wanga baturen yana goyon bayan 'yan Niger, 'yan Mali, 'yan Burkina Faso, yana goyon bayan mu da Faransa ta ma mulkin mallaka, da su sauran matsiyata azzalumai masu zuciyar Fir'auna, babbaku da warwaru masu goyon bayan Faransa da kuma ƙaryata mu akan cewar mu muna cewa Faransa ta hana mu ci gaba, ta hana mu arziki, ta hana mu komai. Wancan na wa'ancan suna nuna a'a, tsarin mu ne da rashin tsari da rashin ilimi da rashin kuma tsari na gwamnati da kuma rashin arzikin mu bai kai na mu ji daɗi ba, ɗan kaɗan ne. Ya nuna a'a, abin ba haka nan ba ne ba. Gaskiya ba mu muke da gaskiya. Ya ce in aka dubi ƙasarmu Mali, Burkina Faso, kai ya ce musamman yanzu a ɗauki misali Mali, Burkina Faso, Niger, ya ce dole ne wannan mutane tashin da suka yi suna nuna cewar ƙalubalantar Faransa, suna Allah wadda, suna kuka, suna ƙara a ba su inci, sabida komai na arzikinsu yana ga hannun Faransa. Faransa ce ke komi tare da ke komi. Dole ne yasa yanzu sun kai suna ƙara suna kuwa sabida wahala ta musu yawa yadda rayuwarsu take. Kai karewa da karau sai nuna cewa a ba da uwa uba, ya ce Niger. Ya ce yanzu ƙasar Niger ƙasa ce wadda a ɗauki arzikin ta resource, ya ce arzikin ƙasar Niger duk Afirka, duk Afirka ana zana ta cikin ƙasa mai arzikin da ake so a duniya. Ya ce amma ƙasar ya take? Ka dubi yadda mutane suke rayuwa, mutane suna zanne cikin desert, cikin ƙasa, cikin gidajen laka. Shi fa baturen arne ne fa, amma ka duba yadda yake magana malam, irin ta masu tausayi, irin ta masu gaskiya. Yana nuna cewa dole ne talaucin da aka bar mu ciki, su Faransa in sun riƙe arzikin ƙasar duka ga hannunsu, sun hana a tono arzikin da zai wadatu mutane. Dan abin da ake tonowa bai isa, kuma abin akwai shi ba babu shi ba. Sun riƙe komi ga hannunsu yake. Ya nuna cewa kuɗi ga hannunsu suke, arzikin ƙasa ga hannunsu yake, tattalin arziki ga hannunsu, kasuwanci ga hannunsu. Ta kaka mutane za su yi kuɗi? Ta yaya mutane za su yi tare ga wahala? Talauci ya ishe mutanen nan, ya ishe mu mai riga da wando da wahala da komai. Bature arne shi ne yake zawa har yana tausaya mu, yana ganin cewa muna da gaskiya, muna da hujja da dalili da muke cewa 'yan siyasa da Turawa sun hana mu arziki, sun hana mu ci gaba. Shi bature yana goyon bayan mu, amma zaka ga wani matsiyaci, wani mara imani, mara tausayi al'umma ya zo ya hau baya, ya zo ya zamna ya ce ai arzikin ne bai kai na ji daɗi ba. Wai shi ma irin zuciyar Fir'auna da zuciyar Fir'auna da zuciyar Macron da masu goyon bayan tsarin su, wallahi duka duk ɗaya ne, ba wani bambanci. Ko Fir'auna ya dawo, wallahi haka za ya mulki. Yanda ake mulkan mu da arzikin mu, muna zanne, muna zanne cikin bauta, muna zanne cikin talauci da yunwa. To ko Fir'auna aka ba mulki a wannan zamanin, yanda wannan zamanin yake ko haka za ya mulkan mu, haka za ya mulkan mu. Mu zanna cikin talauci da yunwa sai yanda ya ga dama da arzikin. To irin wannan mulki ne Faransa take mu da 'yan siyasa. Yanzu ba ka samun wani mutum ya zo ya goyo bayan waga magana ko su ɗauko ta 'yan bokon su zo su tattauna. Su can suna tattaunawa da sun aza abu, yanzu sai su gani abun nan, in suka ga tabbatar cewar ka 'yan Afirka su gani, sai su yi sauri su jaye. Sun jaye bidiyon da suka aza a Facebook, sun jaye. Na tuttura mu mutane da yawa sun jaye bidiyon.
To masu kalubalantar mu dan me muke sauri muna gaugawa mun ce a'a ba? To turawan ma sun shaide mu, sun yarda da ƙasa akwai arziki. Wai ƙasa akwai arzikin da ya kamata a ce ka dubi irin gidajen da muke rayuwa, gidajen laka, gidajen ƙasa, ciki ne muke kwana, ga yunwa, ga talauci, ga wahala. An ƙi bari mu mu hitar ga wahala. Kullum mutane malam sai sun mutu, sai mun mutu, duniya ta kusa tashi ma arzikin da ke cikin ƙasar mu mu ban mu ci amfanin shi ba, ban mu gan shi ba. Duniyar shekara nawa ya saura yanzu? Sai duniya ta tashi muna nan cikin talauci. Haka mu za mu zawa, haka za mu koma. Wasu ƙasashe har an yi arzikin da ana gina gidaje, ana cin abinci mai kyau, ana sayan motoci, har a zo a yi wasu abubuwa an wuce nan, an wuce. Ana ƙoƙarin yanzu yaya ne za a yi a dunga yin gina kamfaninnika wanda ma duk ɗan ƙasa ma ko ya aiki ko bai aiki ba bashi kuɗi. Wasu ƙasashe ana ta ƙere-ƙere an ci gaba, 'yan ƙasa ko kana da ilimi ko baka da ilimi sai ka zamna ko ka yi kasuwa ko ka yi aiki na gwamnati ka samu kuɗi masu ɗimbin yawa. Ba wani matashi da ya ba ya da gida na a zo a gani wanda yana da gida da AC da tele da salon da wuri. Mu muna nan cikin ƙasa gidajen laka da gidajen bukoki, sai talauci ya kashe mu. Duniya ta kusa tashi da za mu mutu a cikin talauci. In ka yi magana ba a ce ka sauri, ka gaugawa, ka yi kaza, ka yi kaza. Da Allah da annabi mutane mu dawo mu ga mu junan mu gaskiya. In mun tashi neman incin nan, mu tashi mu nemi incin nan. Turawan nan Allah ya makure wayansu sun gaya mun ba mu da inci, kuma muna da arzikin da ya kamata a ce mun ji daɗi. An gaya mun, mun yarda da wannan magana. Shugabannin nan da suka zo sun yarda da ba mu da inci, kuma su da kansu sun maimaita wannan magana, sun ce muna da arzikin da ya kamata a ce ba mu cikin yunwa da talauci. To fa lokaci ya zo, lokaci ya yana kuma yi, lokaci kuma na ƙurewa. In ba a yi abin da ya kamata ba, a yi abin da ya dace ba, sai kuma daɗa Allah ya tada duniyar shi muna nan cikin talauci. Ba yau ba ne ba, shekara 60 ba kwana 60 ba ne ana cikin talaucin nan da yunwa, ana cikin wahala, ana cikin damuwa, ba makarantu, ba magani, ba ruwan sha masu kyau, matasa ba aikin yi, duka ba zaman lafiya, kuma an dame mu, kuma an hana ma mutane su yi magana. Wannan irin zalunci ake mu dan Allah da annabi, wannan irin zalunci ake mu, wani irin zalunci ake mu. A dubayin da mutane suke rayuwa cikin wahala, cikin kaskanci. Allah ka kama mu.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.